Don ban mantawa, a lokacin da ke aiki a garin Port Harcourt, idan zan tafi sallar Juma'a daga ofis ina zuwa garin, zuwa masallacin Juma'a na GRA Port Harcourt, yara na su neman jiniya da masu mai escort. Za a ga mutanen can suna ta mamaki, don duk Juma'a dama a ƙaida ce in sa manyan kaya, fararen kaya da hula ta mu ta 'yan arewa ta musulmai. Na farko dai mune ma Allah godiya, Allah mai kowa mai komi da ya kama wannan rana ta 4 ga watan Nuwamba 2024, da na cika shekara 24 naɗa ni sarautar Kanwan Katsina, a inda na gaji kakana Nuhu Nadabo da kuma mahaifina Bello Abdullahi Nadabo. Babu shakka tilas mu Allah godiya, don shi ke badawa kuma shi ke amsa. To ba da so mahaifina Alhaji Bello Abdullahi Nadabo Kankara, Allah ya bani wannan sarauta cikin wanda suka taso neman sarauta cikin dangi gaba ɗaya uwa. Kuma alhamdulillah, mai martaba game da kai mai martaba Sarkin Katsina a lokacin Dr. Muhammadu Kabir Usman CFR, shi kuma ta wata wannan sarauta kuma ya naɗa ni a wannan rana ta 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2000. Yau muna murnar cika shekara 24 da naɗa wannan sarauta ta mahaifina da kakana na Kanwan Katsina Hakimin Ƙetare a ƙaramar hukumar Kankara. Alhamdulillahi, muna ƙara Allah godiya bisa ga Allah mu lafiya da kuma basira ta wannan sarauta da Allah ya bamu. Kuma muna ga cewa cikin shekara 24 nan muka yi ga mulki na maƙetare, to mun kawo gudunmuwa mustada'a gwargwadon iko da muka kawo cikin rayuwar al'umma a wannan gwamnati ƙetare. A cikin wani shekaru 24, mai girma chairman, mun ayyuka da yawa musamman wajen ilimi. So mun lura cewa ilimi shine ga cikin zaman duniya. Ni kaina da nake hakimin ilimi, shi ya kai ni inda ya kai ni a aiki a gwamnatin tarayya, har na kai matsayin controller a hukumar custom. Har na aiki a garin Port Harcourt a Rivers State. Ina riƙe jihohi shida na Rivers, Bayelsa, Edo, Delta, Akwa Ibom da Cross River States. To kaga in da ba ilimi, kaga ba zan je wannan mukami ba a ƙasar da ba tamu ba. Don ban mantawa, a lokacin da ke aiki a garin Port Harcourt, idan zan tafi sallar Juma'a daga ofis ina zuwa garin, zuwa masallacin Juma'a na GRA Port Harcourt, yara na su neman jiniya da masu mai escort. Za a ga mutanen can suna ta mamaki, don duk Juma'a dama a ƙaida ce in sa manyan kaya, fararen kaya da hula ta mu ta 'yan arewa ta musulmai. So kuma ga ni cikin motar custom, ga tuta, ga escort gaba da baya, ga bindigogi ana bi na. Sai a ce, kaga, sai ta mamaki ga ɗan arewa Bahaushe, ga shi escort a bayan mota, babban mota ta custom, ana mashi jiniya, ana ta kare mai hanya, ana gyara mai hanya. Har ma nake cewa akwai haƙuri mu na a bar su su wuce. Kaga ilimi shi kawo wannan matsayi da Allah ya kai ni a Port Harcourt da kuma hukumar custom. To sai na ga cewa lallai ya kamata in mai da hankali ga harkar ilimi. Kuma alhamdulillahi, mai girma chairman, gaskiya an samu ci gaba wajen ilimi. Dan a lokacin da na naɗa ni a gundumar Ƙetare babu sakandare ko ɗaya. Ko ɗaya ba secondary school. Yaran ma tafi secondary school daga primary school Ƙetare, Sun je ko Malumfashi ko Dayi ko Burdigau. A ta wahala, wasu ma ba su, wasu ma gaskiya daga firamare ba su iya tafiya. Tunan in kace ka je Malumfashi, in baka da yan uwa naka zanna Malumfashi. In kace ka je Burdigau ma nisa, in kace ka je Dayi ma nisa, kuma ba hanyoyi masu kyau. To, muna nan sun fara haka haɓaka community secondary school ta je ka dawo ta 'yan al'umma. Wani gida muka fara a zuwa guda biyu na ɗan fara ɗauka ilimi. To, alhamdulillahi, kuma muna nan sai na kawo ziyara wajen mai girma gwamnan jihar Katsina, marigayi shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, wanda shi Yar'adua shugaban ƙasa kuma gwamnan jihar Katsina lokacin ya sana san shi, saboda malami yana makaranta a KAS a Zaria, ya koya mana a nan HSC a Kamtin University. Kuma lokacin shi kashi kashi lokacin bai aure ba, dan a nan ga Yar'adua ya aure ta a makarantar mu. So mukan je gidan shi tunda bai aure, a sha shayi, a dan ci abinci haka, a dan yi hira da sauransu. To ya sani ƙwarai tunda akwai abokai na su a jihar Katsina su muke zuwa da su minista na yanzu na environment, Bular Abbas Zaria, da haka 'yan ƙungiyar mu. Lokacin yana da ƙungiya ta Fadama PDM ta yara. So na zo na kama shi ziyara a gidan gwamnati nan Katsina, Old Government House na yanzu. Cikin shi da ya kawo ne mai Excellency, ba mu da makaranta a Ƙetare, na son taimaka mana da gina secondary school a Ƙetare. Kuma alhamdulillahi ya ce insha Allah zai wani zai ga wani zai yi. To abin mamaki, mai girma chairman, na koma Ƙetare da sassafe aka ce ga baƙo na da Katsina. A na cewa aka ce shi ne kwamishina na education lokacin, Alhaji Babajo Funtuwa. Ya zo aka tado ni na hito an tarbe shi. Ya ce to, zo da kai jiya a Government House wurin mai girma gwamna. To ga shi yanzu ya tado ni daga Katsina tun da sassafe, yanzu in same ka nan garin Ƙetare don a ba da hili da za a gina makaranta wanda ka yi complaint a je wurin gidan gwamna. Na ce to fa, an daga zuwa jiya abin ya kammala, abin ya nuna. Ya ce to shi da bashi umarni kuma ga ya zo. So mai wata muna aika da mai garin Ƙetare, wanda shi da shi ke garin Kamini in zo, shi ne in charge mu ne lokacin ba na kusa, dama zuwa ne daga Lega lokacin. Ya zo na ce to mai gari, ga shi ni baƙo da gidan gwamna. Ya zo daga Government House, Old Government House. Na je na ma gwamnan kuka cewa muna buƙatar gina secondary school. Kuma ga shi mai girma gwamna ya turo da take yanke, ya turo da kwamishinan ilimi, Alhaji Babajo Ibrahim Funtuwa, don a ba da hili. So mu je kawai yanzu a je a ba da hili. Kuma ga cewa alhamdulillahi, mai garin Ƙetare nan gaskiya da ya burge ni wallahi. Ne da gona bakin gari, kusa da gari inda ke kusa yanzu. Maka ne cewa gona shi ne wurin duk inda ake cewa ɗiba ɗiba a makaranta. Kafa ce ya ba da nan gona. Duk inda kana ɗiba ɗiba. Kyauta, ba wani ba diya ba komi. Kwamishina ya ce ka lalle an gode ƙwarai da gaske. Ya ce to zai aiko da yan safiyo na auna a rafi inda za a gina makaranta. Shi kenan kuwa aka aiko da yan safiyo, aka auna, aka yi makaranta. To wani ya ce a taƙaice dai in ce maka labari wannan makaranta yanzu, in ka je wannan makaranta ya sa in ka je wannan makaranta ta wannan makaranta za ka yi mamakin ta. Da ta bunƙasa kuma ta da yara da yawa, malamai da yawa wani makaranta. Kuma yanzu akwai an sa yara da suna aikin 'yan sanda, za a kuma inspector a nan garin daga ne gama. Akwai yara da yawa aikin custom, aikin immigration, wasu ma suna lecturing a university a BUK da sauransu.
Katsina Times, Katsina Times,